Alaikum. Lafiya kuwa?
Nasir.
Babu lafiya kuwa?
Wai haka kurin na shigo na same ta a suma, wai na tambaye ta wani wai faɗuwa ta yi.
Faɗuwa kuma? Haka kawai?
Haka ta ce, wai haka kawai.
Wai to ba a faɗuwa ne malam? Faɗuwa ta mana, ba a zamewa wani ma a ban ɗaki yake zamewa i faɗi.
Mama, idan ba tana da wani ciwo na musamman ba, ya za a yi ta faɗi haka kawai? Ya kamata a je asibiti a duba ta saboda a san menene yake damunta gaskiya.
Kai da Allah dakata. A tashi a tafi wani asibitin wane ne saboda ga mai kuɗin banza. Yarinyar ta faɗi ta tashi gashi kuma tana zaune, sai kuma a ce za a ɗiba a tafi asibiti?
Ba haka ba ne umma.
Amma da ke baki da imani. To shikenan ba za a kai ta asibiti ba sai a ƙyale. Kin san me yasa ta faɗin? Dauke ta ko kemis ne ka je ka kai ta kaji.
Tashi.
Tashi.
Ha?
Za ki iya tafiya?
Ya kamata a duba lafiyar ta, haka kawai mutum ya faɗi.
To ta faɗi kuma ta tashi ba shikenan ba? Gani aka tana shure-shuren mutuwa?
Malam. Ni ne nake gaya ma.
Kai ne kake gaya mai, ni kuma ba ni ma magana nake masa ba?
Je ki je ku je da Allah ka kai ta ko kemis ne.
Kai, ni dai ana son a ga iyakata a gidan nan. Kaɗan ake jira in yi motsi a ce na yi ba daidai ba. Ina fa cikin ɗaki fa ban yi aune ba sai ji ne kwam. Yarinyar nan ta zube a gurin nan, ina zuwa ma na rasa ma me zan mata sai ga ka ka faɗo.
To kuma da na faɗo ɗin yanzu ana cewa za a kai ta asibiti a duba ta kina wani a'a?
To a kai ta asibiti ta tashi.
Saro, dan Allah dan Annabi, dan Allah ba dan ni ba, dan Allah ki gaya min me kika wa yarinyar nan wannan abin ya same ta har ta suma.
Na shiga uku na ni Saratu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan tsakani da Allah malam, zargina ma kake kenan akan yarinyar nan. Ai rashin imanin na bai kai nan ba malam.
To ba zargin? Abubuwan da kike mata ba shi yasa zan yi zargin ba? Da ba ke mata irin waɗannan abubuwan nan munanawa, ai ba zan yi tsammanin wani abu ba. Duk duniyan nan ba wanda ya fi ni sanin halinki. Na san imaninki ba shi da yawan da ba za ki kasa yin irin waɗannan mugayen abubuwan ba. Shi yasa kika ga ina tuhumarki. Kuma wannan yarinya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 20 ba, kin musguna mata na gani. Duk wannan abubuwan kuma kina yi ne dan ba ke kika haife ta ba. Yanzu ai taki yar bata kai kirkin wannan ba, amma kuma ita yan lele ban ga kina mata irin wannan abubuwan da kike wa wannan ba. Me yasa? Idan laifi ne yasa kike yi, ki wa aiki mana.
Yan tsakani da Allah Musa, ni ce ba ni da imani? Ni ce ba ni da imani ne kake jifa da rashin imani? Wannan kalmar ta munana. Ina salloli na guda biyar, hamsu salawatu, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, da ƙarfe 4:30 nake tashi. Kuma shikenan yanzu kake jifa na da rashin imani. Kai jama'a.
To ina kika ga imani? Mai imani zai riƙa yi wa mutane wannan abun? Duk mutumin da yake da imani, annabi cewa ya ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai ya so wa kansa abin da, sai ya so wa kowa abin da yake so wa kansa. Duk abin da baka so kar kai wa wani, shine imani. Amma kin musguna mata kuma kina tattalin taki. Sallah da kike ta magana, musulunci abu biyar ya kunsa manya manya, haka annabi ya ce sai an haɗa su mutum zai zama musulmi. Dan kin ɗau guda ɗaya a cikin wannan abun guda biyar, sallah, azumi, zakka, haji, duk ɗayan da kika ɗauka ba ruwanki da sauran, ke ba musulma ba ce. Ki sani, don haka kya shekara kina sallah kuma ki shiga wuta. Saboda haka wannan abin da kike faɗa ba ki gane karatun ba ne, shi yasa har kike gaya min wannan a matsayin hujja.
Na fuskanci kawai yar wuta kake so ka ce mun. To alhamdulillahi, tunda baka da gidan wuta, baka da na aljanna ba, kuma kai kake sawa a wutan ba kai kake sa aljanna ba, kuma ko shawara baka isa ka bayar ba, bari a ɗauki shawararka. To alhamdulillahi.
Ba na ƙona wani, ba na kai shi gidan rahama a lahira. A nan duniyan ma ta kaina nake yi. Amma ki sani Allah ya ware abubuwa da ya ce duk wanda ya yi su zai haɗu da azabarsa, kuma cutar da maraya yana ciki.
Za ki samu kanki a inda wannan zanten da kike yi, wannan surutun haya duk a can ba za ki samu damar yinsa ba. Domin Allah ya yanke mu'amala tsakanin kowa da kowa sai mai gaskiya kawai.
Haba Musa. To bai ne mata kake kira min irin wannan masifa da bala'i? Ai dole in kira ka sunanka, dole in kira ai sunanka Musa. Malam din ma da nake faɗa ai kara nake maka ta aure, na fuskanci ba daraja. Yauwa kawai Musa. A haka kawai mene wa yarinyar nan? Ka dinga jifa na da miyagun maganganu.
To yanzu kya gaya min wannan ki ce wani wai me kika yi mata? Kin yi ɗaya, biyu, 10, 20, 30, yanzu kuma na zo na same ki daga ke sai ita, kin ce min kuma kin zanzare ido kin hana ta ta yi magana, kuma kya ce min wani wai me kika yi mata? Na san abin da kika yi mata, amma Allah ya gani. Ko shi ma Allah wayo zaki masa yadda kike ƙoƙarin ki min wayo, ni ma ƙyale ki nake yi. Ba ya taba zuwa ƙofar gidan da ɗan sanda ana kira na? Wa kika taba ji a nan unguwa ya faɗi cewa na yi wa na sharri dan ya shiga wata matsala ko dan ya samu cikas? Da ina da wannan abun da ba ke ce zaki ba da shaida ba, a unguwa da muke zaune a nan za a ba da shaida. To amma ki sani ba zan taba zuba ido in ƙyale ki kina yi wa yarinyar nan abin da kika ga dama ba, dan in na barki ni ma Allah ba zai banni ba.
Kawai malam dai tunda ka riga ka tsane ni shikenan. Shi dama wanda aka tsane shi duk abin da zai yi ba zai burge ba. Yawwa, na san ka ba mai sharri ba ne, kuma wai ko an taba zuwa da dan sanda, sai an zo da dan sanda ƙofar gidan mutum yake sharri. Gashi ka zauna kana nema ka nana min sharri ƙarfi da yaji saboda ka tsane ni. Shi dama aka tsani mutum ko ruwa ya taka ca za a yi ta da kura. Sai ka yi.
Ai akwai kura a cikin ruwa, in dai kai sharri ai kura ce a ruwa.
Auren so.
Allah haɗa ni da alƙaƙai.
Anya za ki iya ƙarasa bakin titin nan kuwa? Idan ba za ki iya ba, ki jira na nan barin jin taho da mota.
A'a yaya, dan Allah ina ganin ba sai mun je kemis ɗin nan ba, ai jikin nawa da sauƙi.
A'a. Buguwa fa kika yi. Ta yaya za ki san abin da yake damun ki idan ba a je asibiti ba?
Ina ganin ba sai mun je ba kawai.
Mai yin haƙuri shi ne zai dacewa.
Shikenan. Kuma gidan mu je.